Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kowa iya Allansa, kashi na 33. Nimra kasa dannewa ta yi da ta ga Hindu ta yi wani shiru kamar ba ita ba. Wai ƙawata, anya iya ciwon idon nan ne yake damun ki? Ba wani abu ke damun ki ba? Kai ba ƙawata. Ni me zai dame ni? Ciwon idon nan ne kawai ya matsa min. Ke ko idan ina cikin damuwa me zai hana na faɗa miki? To ai sai kamar wani abu ke damun ki wallahi. Don ban saba ganin ki haka ba. Ba wani abu, ƙawata. Idan ina cikin damuwa aikin san zan faɗa miki. Ba wani abu da zan ɓoye miki. To, shikenan ƙawata. Ki bari kawai na ƙarasa da ke gida mana. To, shikenan, ƙarasa da ni. Hindu ta ce tana ƙara gyara zamanta. Don ta san Ahmad baya gida balle ya mata wani abin a gaban Nimra. Har ƙofar gida Nimra ta kai ta, inda Nimra ta nuna mata ma fitsari take ji. Hindu ta ce mata ta shigo mana ta yi fitsarin. Nimra duk guda ta yi, don ta ko za ta ƙi yadda ta kai ta gidanta? Gani take kamar dai akwai abin da Hindin ke ɓoyewa, ba iya auren da Ahmad zai yi ba ne take ɓoyewa. Sai dai har ta yi fitsarin ta ɗan sha ruwan da Hindin ta kawo mata, bata ga komai ba, a haka ta baro gidan Hindin. A madadin ta wuce gida, gidansu ta wuce, don ta tsana ma zuwa gidanta ganana. A gidansu ta wuni ana ta zuba shirin bikin Amal. Har fenti aka siyo za a yi gidan nasa fenti. Faɗan da mama ta mata akan taga tana wani baya-baya akan bikin Amal, idan har ta san ba farin ciki take ba dan Amal za ta auri mijin ƙawarta, ta ma daina zuwa. Nan Adama shiri kawai take yi ana ta tsare-tsare, amma ita ta koma gefe kamar ba bikin ƙanwarta za a yi ba. Amal da ke gefe tana tsifa dan pre-wedding za su tafi anjima da Ahmad. Ta hau magana cikin ɓacin rai. Tana, "Mami, ki daina damuwa da abin da take yi min. Kawai na riga na san zaman da zan yi da Antin Nimra. Kin ga taban kafata da ya lalata min kafa? Da asalin bikinta ne mashin ya tika ni da ƙasa. Amma wai a ce bikina ya zo Anti Adama kaɗai ke farin ciki take shiri? Amma Anti Nimra ko a jikinta, bari ma suna ta shiri amma ita ba wani shiri da take yi saboda kawai zan auri mijin ƙawarta. Haba Amal, me saka zaki ce haka? Ni fa wallahi ba ni da lafiya. Wacce na nan ce wallahi take neman hana ni zaman lafiya. Ina ji ina gani ta ƙwace min miji. To don uwarki dole ne zama da shi? Ki sa ya baki takardar ki mana." Kai a amami, wallahi in dai akan kishiyar da aka yi wa Anti Nimra ne, wallahi laifin Anti Nimra ne. Gajiyar Iliya ya Jamil ɗin yayi watsar da ita. Haka mami ta bambami sai da ta saka Nimra kuka, saboda sai take jin kamar ta je ta ce wa Jamil ɗin ya bata takardar ta. Ko da ta koma gida kamar dai jiyan, haka nan ta kane kane a kicin ta ɗame cikin wando. Ba ta son abin da zai ƙara ɓata mata rai, ta ma taho da abinci daga gida. Daga Jamil ɗin hanna nan ba wanda ma take so ta gani. Ɗakin da ta shige da Jasim ta kulle ƙofar ta, tana jin sanda Jamil ya dawo, ya kuma zo ya buga mata ƙofa ta bawa banza ajiyarsa. Kafin ya je ya kwanta ma sai da ya ƙara zuwa ya buga mata ƙofa, ta share shi, dan tsanarsa take ji sosai, ko fuskarsa ba ta son gani. Washe gari Jasim na tafiya makaranta, ta fice ita ma. Kamar dai jiyan ne, Hindu bata nuna mata komai ba har suka tashi daga wajen aiki, ta rage mata hanya suka rabu. Ta san ita ce da girki yau dai. Ko da ta isa, kamar ma ba za ta dafa abincin ba, sai kuma ta taushi kanta ta ɗora abincin. Nana an ci kwalliya an ɗame an zauna a falo. Ta san tsokana take nema, tunda ta san ai ta fita a girki, ita ce da girki. Sai da ta gama aikinta ta shige ɗaki, ta tsala wanka da wani jan top mai hannun shimi, ta saka wani wandon sojoji tirikwata, ta saki gashinta gadon baya, ita ma tana baza kamshi. Tana yi falon ta ɗauko remote ta canza tashar da Nana take kallo, ta zauna tana kaɗa ƙafarta. Nana kusan ta kanta ta da wani azabar kishi da ta ga yadda Nimra ta yi kyau. Yau kamar mara lafiya take jinta da ta san ta fita a girki, yau Nimra ta karɓa. Ta ɗauka ma Nimra fushi za ta yi, bata kawo za ta yi girkin tarbar Jamil ba, har da su kwalliya. Haka ta zauna zuciyarta a cunkushe. Wuraren magariba Jamil ya shigo, shi kansa ya yi mamakin ganin Nimra cikin kwalliya. Wani sanyi ya ji a zuciyarsa, ya nufi wajen da take zaune na. "My lady, kin yi kyau." "Thanks." Nana kamar za ta fasa iyo haka ta ji, cikin dauriya ta ce, "Sannu da zuwa Abuja Sim." Jamil ko ya juya da sauri kalli ɓarin Nana, san bai lura da ita ba. "Yawa amarya, ya gidan?" Nimra tsaki ta ja, ta miƙe ta nufi ɗakinta. Dan duk abin da ta yi, ta yi ne don Nana ta san ba wai sakan mata Jamil ta yi ba. Jamil ne ta ƙoƙarin janta da hira, inda ita ko ta ringa haɗe rai. Nana tun da ta shige ita ma bata sake fitowa ba, aga har lokacin baccin su yayi, ta miƙe ta ɗauki Jasim ta shige ɗaki. Mintuna tsakani Jamil ya biyo bayanta, ya tsaya daga bakin ƙofa yana kallon Nimra cikin mamaki. Nimra kuwa ta ci gaba da latsawa kamar bata gan shi ba. Jamil ko ya ce, "Ya na ganki a nan a kwance?" "A nan zan kwana mana." "Me yasa ba ɗakin nawa da zaki kwana a nan? Idan kana son ka kwana da ni ga ɗaki na nan, ni ba zan iya sharan ɗin gado ɗaya da wannan ƙazamar ba. Ta hau ta kwanta ni ma na hau na kwanta. A nan zan kwanta, idan kwanan kake so ga waje." Nimra, me yasa ba kya son zaman lafiya dan Allah dan Annabi?
Ko kin san abin da yake sawa yake ki fita a raina? To ai ka sami yar aiki, ba zan fita daga ranka ba. To kai Jisim ɗaki na ki dawo, sai na kwana a nan ɗin. Duk ta inda kika biyo min daidai nake da ke. Nimra sai da ta ɓata lokaci ta miƙe ta ɗauki Jisim ta kai shi ɗakin Jamil ɗin, ta tofa masa addu'a ta rufe shi ta fito. Tana komawa ɗakin ta ga Jamil har ya cire rigarsa ya kwanta, daga shi sai gajeren wando. Nesa da shi ta kwanta, ya kuwa jawo ta. Ta riga da ta san abu yake daga shigar da ta yi ta ja hankalinsa. Ƙoƙarin haɗe bakinsa kawai yake yi, ta rufe bakin gam. Cikin mamaki ya ce, "Wai me haka ne, Nimra? Gaskiya ba za ka haɗa baki da wannan ƙasa ka zo ka haɗa da ni ba gaskiya. Kuma gaskiya ka nemo condom ka sa, ba zan yadda ka sami infection ba. Idan babu condom akwai Hypo a ban ɗaki. Mu je na zuba maka dirje jikinka." Wani irin kallo Jamilu ya ringa yi mata, idansa jawur saboda azabar ɓacin rai. Tsaban ɓacin rai ma sai ya kasa magana. Miƙewa ya ɗauki rigarsa ya waje a fusace. Nimra ku ta ja ƙaramin tsaki don har ga Allah ma ƙyanƙyaminsa take ji. Hindu. Ido ta waro hannuwanta ta faɗi ƙirjinta ta zuba hoton Ahmad da Amal ido. Da Ahmad ya shigo da ƙaton enlargement ɗin da aka yi, ya cire shi daga kwali yana kallo. Fitowar da ta yi daga ɗakin ta yi tozali da hoton. Wani irin jiri ne ya kwashe ta da ta ga Amal ƙanwar Nimra ita ce wacce Jamilu zai aura. Salati kawai take kanta na juya mata, da bin bango ta isa ɗakinta, hannunta na bala'in rawa ta ɗauki wayarta ta hau kiran Nimra a waya. Iyo ta saki tare da jefar da wayarta da ta ji wayar Nimra a kashe, kamar zautacciya ta hau magana ita kaɗai tana. "Dama ƙanwar Nimra Ahmad zai aura? Ni Nimra za ta ci wa amana? Ni Nimra za ta yi wa haka?" Da ƙarfi take magana tana ji kamar wuta ke ci a ƙirjinta. Ashe kallon ta kawai Nimra ke yi, ta san Ahmad aure zai yi. Auren ma ƙanwar Nimra da ta zuba mata rashin kunya, ita Ahmad zai aura. Ashe Nimra ta san me ta taka, shi ya saka ta fara canza mata, tana baya-baya da ita. Duk tsawon lokacin nan da ta ɗauka tana tunanin babu abin da Nimra ta sani game da rayuwar aurenta. Ashe ta san komai, kallon da kawai take yi. Har a ce Nimra za ta iya mata irin wannan munafurcin? Agogo ta kalla ta ga ƙarfe 11:30 na dare. Banda dare yayi, babu abin da zai hana ta zuwa gidan Nimra. Har ita za ta munafurta ta ci amanarta? Idan a inda ake lissafi ne, sati mai zuwa za a fara bikin Ahmad ɗin. Tsabin Nimra ta ƙware a munafunci da cin amana. Ko sau ɗaya bata faɗa mata ƙanwarta za ta yi aure ba, saboda ta riga da ta san mijinta zai aure ƙanwarta. Tsabar tashin hankali da tunani ko rantsawa ba ta yi ba. Idan aka ce mata Nimra za ta iya mata haka, ƙaryatawa za ta yi. Ita tana nan tana tunanin ɓoye auren da Ahmad zai yi, ashe Nimra kallon ta kawai take yi. Ƙarshen ɓoyewa ma Amal ɗin zai aura. Ashe ba banza Nimra ta canza mata ba. Har a ce a inda suke ƙawance da ita za ta iya barin Ahmad ya aure Amal? A lokacin da ta san yana neman Nana, sai da Nimra ta tsaya tsayin daka wajen ganin ta raba Nana da Ahmad. Amma da yake yanzu an wata Ahmad yake nema, shine ta ja bakinta ta yi shiru, ta manna mata hauka. Hawai take ce mata ‘yar baiwa ce ita, miji na santa, ba zai iya mata kishiya ba. Ashe Nimra ma ta san yanzu duk ƙarya ta ringa yi mata, kallon ta kawai take. Ko kaɗan bata rintsa ba, akan idanta aka kira sallah asuba. Faɗa sanan Nimra da haushinta da take ji a zuciyar ta ɓata baki ne. Don ko auren da Ahmad zai yi, bata ji ya ɓata mata rai haka ba. Ba ma yanda Nimra za ta ce bata san Ahmad Amal zai aura ba, don munafurci ta ɓoye mata auren da Amal ɗin za ta yi. Da zababben ciwon kai ta yi aikin gidan sama-sama ta shirya ta fita. Ji take kamar ta wuce gidan Nimra, amma ta san 7:30 dole za ta zo asibiti. Duk da ta so a ce gidan ta same ta, don ba ta so a san halin da take ciki. Don ko iya maman Ihsan ta ishe ta. A haka ta zauna zaman jiran Nimra, zuciya ta cike da azabar bakin ciki. Nimra. Ko da gari ya waye, ruwan tea kawai ta tafasa ta ɗora akan dining. Ta shirya Jisim da take jin azabar takura wajen shirya shi. Da dama ma take da ta hana na taɓa Jisim ɗin. Dan da yanzu duk ta ringa shan wannan wahalar ta shirya shi ba. Ko kaɗan bata damu da fushin da Jamilu ya yi ba, dan ba za ta taɓa kwanciya a gadon da Nana ta kwanta ba. Takan hararo yadda yake mata kiss da sauran abubuwa, haka yake yi wa Nana, wanda haka ke sa ta ji ƙyamar Jamil ɗin. Har ta fita bata saka shi a idonta ba, haka ma Nana. Inda ta ringa ganin idan ta fita ma wajen Nana zai je ya sauke sha'awa. Tunda shi ɗin jarababbe ne, ba zai ƙara gane kanta ba, don ita kaɗai ta san yadda take ji. Duk da ƙasan zuciyarta tana tsananin buƙatarsa da kewarsa. Kishi ya saka idan ta tuna ya kwanta da Nana, sai ta ji ba za ta iya barin sa ma ya taɓa ta ba. Ko da ta isa asibitin ba ta samu kowa a ofis ɗin ba, jakarta kawai ta ajiye ta yi waje. Tana duk da isa ɗin da patient suke, daga Hindu ta fito. Fuskar nan ta a bala'in haɗe. Wannan karan bata saka bakin gilas ba. Karo na farko da ta ji gabanta ya faɗi, da ta ga Hindu tana mata wani irin kallo da bata taɓa yi mata irinsa ba. Murmushi ne ta ɗan saki a lokacin da suka iso dab da juna, tana, "Ƙawata, ya na ganki haka? Nimra, damar haka kike?
Nimra, ashe yadda na ɗauke ki ashe ba haka kika ɗauke ni ba? Nimra, yanzu cin amanar da zaki min kenan? Nimra ko ta gane inda maganar ta ta dosa, inda ta yamutsa fuska tana, wani amana ki na ci? Hindu ci kuma rigar Nimra ta yi cikin tsananin ɓacin rai, tana jin kamar ta raba Nimra da numfashinta saboda yadda take ji. Tana, ni zaki rena wa hankali? Ai kin san maganar da nake. Dama mijina ƙanwarki zai aura? Dama kin san munafincin da kika kulla kenan shi saka yake baya baya da ni? Nimra bincike hannun Hindu ta yi daga jikinta, ita ma fuskar da a haɗe tana, au. Dama mijinki aure zai yi baki faɗa min ba? Na ɗauka kin ce min Ahmad bai isa kallon wata ba, bai kuma isa yi miki kishiya ba. A yadda miki da ke dama zaki iya koyi min zai miki kishiya, Hindu. Ni ban san Ahmad ne zai aure Amal ba. Ni ban san wanda za ta aura ba. Ashe ma Ahmad za ta aura. Ƙarya kike yi Nimra, ƙarya kike wallahi. Kin san Ahmad ƙanwarki zai aura. Idan har baki sani ba, me yasa baki faɗa min ƙanwarki za ta yi aure ba? Me yasa kika ɓoye min? Nimra, ashe ba da zuciya ɗaya ke zaune da ni ba? Hawai a haɗa kai da ke wajen cutata? Nimra dariya ta kai ta saki, ta ja da baya ta hau tafi tana, Hindu, hakkina da bakin ce ba da zuciya ɗaya nake zaune da ke ba? Ina zaune da ke da zuciya ɗaya, na ɗauke ki tamkar ƴar uwa. Duk wani abu da ya shafe ni ba abin da bana faɗa miki. Ashe ni ɗin yanda na ɗauke ki ba haka kika ɗauke ni ba. Da zuciya biyu kike zaune da ni. Tunda ni ƙarya yake mu akan zamantakewar ki da mijinki. Yau ban da ma hakan ta kasance, na san ba za ki taɓa faɗa min mijinki zai miki kishiya ba. A kullum nuna miki ba za ki ɗauki iskancin namiji ba. Namiji bai isa ya taka ki ba. Kika ringa sakawa ina jin kamar ban yi dace da mijin aure ba. Ila mara ko mata ne duniya. Ashe duk ba haka ba ne, ƙarya ne kawai kike min, wanda ni ban san amfanin ƙaryar da yake min ba. Ban san me riba ki na yin haka ba. Ina so da ke da zuciya ɗaya, ina buɗe miki ciki na da sirrina. Ashe kallon shashasha yake min, kallon wacce bata san ciwon kanta ba. Hakkina da bakin ce min na ci amanaki? Ai kin san cewa mijin naki na neman aure. Me yasa duk inda nake da ke baki faɗa min ba? Ban sani ba Nimra, da a ce na sani ke ma kin san da sai na faɗa miki. Nimra da Hinda ta ƙara ɗauke ta da mamaki, ta girgiza kai tana, Hindu kenan. Wallahi tallahi kin sani. Ni abin da ya saka ban yi miki magana ba, jira nake ki faɗa min da bakinki. Kamar yadda ni nake faɗa miki duk halin da nake ciki. Har kuma ki bani shawara. Kwanaki na je gida zan kwana, na ga Ahmad ɗinki ya zo zance wajen Amal. Abin ya bani mamaki. Dan na san kin yarda da shi ba za ki kawo yana neman wata ba. Haka na daure sai da ya tafi na faɗa wa Amal cewa mijinki ne, ta rabu da shi. Dan kin yarda da shi ba ki kawo zai iya kula wata ba. Inda hankali na ya tashi a lokacin da na gan shi da Nana, haka hankali na ya tashi da ya je wajen Amal. A nan na bata labarin yadda yake son ki. Na ce mata mai yaudari ne, ta fita harkarsa. Inda Amal ke ce min na kwantar da hankalina, ita ba san shi take ba, kuɗinsa take ci. Don wallahi ba ƙaramin kuɗi yake kashe mata ba. Ina son na ƙara fahimtar da ita akan ba ma amfanin cin kuɗin nasa, ta rabu da shi. Sai ji ne wayarta tana ringing. Ta saka a handsfree, sai ga muryarki kina mata gargaɗi akan ta rabu da mijinki. Duk maganar da kika yi mata a ranar akan kunne na har kika kashe. Tun ranar na fara ganewa kina yi min ɓoye-ɓoye. Don ko da wasa baki taɓa faɗa min ma yana da budurwa ba. Tun da baki sani ba, bayan da za a yi ki kira Amal hakki mata gargaɗi. Da mamakin ki na kwana a ranar. Har Ahmad na zai kawo ki ki bawa Amal haƙuri. Sai kuma bai kawo ki ba. Haka na zuba ido na ga zaki min maganar. Sai dai ko da wasa baki taɓa nuna min mijinki zai iya kulawa ta ba. Ni ban iya munafunci ba. Idan ina zaune da mutum wallahi da zuciya ɗaya nake zama da mutum. Ba yadda ban yi da Amal akan ta haƙura da Ahmad ba, amma ta ƙi. Akan maganar ma sai da mami ta kusa yi min baki. Akan dole na haƙura na daina wa Amal maganar ta haƙura da Ahmad. Na koma gefe na zuba ido, na ga ko zaki min magana? Amma baki taɓa yi min magana ba. Kin ga ko dole ni ma na yi fuska kamar yadda kika yi fuska. Kin ga yau da kika gano da kanki kin zo kin min maganar. Kin ga yanzu sai kika ga tsakanin mu waye yake munafurta wani. Ke ce yake munafurta ta yake min ɓoye ɓoye. Da zaki lura zaki ga ni ma na canza. Don ko kin min tambayoyi game da gidana ni ma fuska nake yi. Dan na lura kina so kiga kin san komai a kaina. Amma ni kuma kina ɓoye min duk wani abu da ya shafe ki. Kin ga ni ma auren Amal da Ahmad babu ruwana, ba ni da laifi. Lokacin da ya ce yana son Amal ban sani ba. Idan har zan iya ƙoƙari wajen raba Nana da Ahmad, me zai hana na raba shi da Amal? Kawai dai abin ya fi ƙarfi na ne, ba ni da yadda zan yi. Don haka ki daina ganin laifina. Hindu hawaye kawai take yi don ta san asirinta ya riga da ya tonu a wajen Nimra. Ba kuma ta da bakin magana. Sannan ba ta da abin da za ta iya ciwa Nimra, ya sa ta wuce ta barta a wajen. Nimra ita ma ta shige ɗin tana jin zuciyarta babu daɗi. Don har ga Allah ta san irin ciwon da Hindu take ji irin sa ne ta ji a lokacin da Jamilu zai aure Nana. Da a ce tana da iko da ta hana auren Amal da Ahmad din. Duk da ta san yanzu wace ce Hindu, Hindu fuska biyu gare ta. Amma dai a yanzu ta san irin zaman da za ta yi da ita. Ko da ta gama abin da za ta yi ta koma ofis ɗinsu, ba ta tadda Hindu ba. A haka ta koma gida zuciyarta a cunkushe. A ranar ko ɗan kwalliya ba ta yi ba. Girki kawai ta yi ta shige ɗakinta. Nana zaune a falo ta sha kwalliya, ko kallon ta ma ba ta yi ba. Tana jin lokacin da Jamilu ya dawo, bai leƙo ta ba, ita ma bata fita ba. Tana jin suna ƙyalƙyala dariya. Ji take kamar ta fita ta ɗuɗɗura wa na zagi, amma ka ta danne.
Tana jin sanda suka kashe kayan kallo, tana zuba ido ta ga Jamilu ya shigo, amma bai shigo ba, sai ɗakinsa ta ji ya shige. Tsaki ta ja tana jin wani bakin ciki na ƙara rufe ta. Iri-iri yake son nuna mata iyakarta, saboda ya aure Nana a yanzu ba zai na bibiyar ta yana rarrashin ta ba. A ranar ma bata yi baccin kirki ba, bacin rai biyu ya haɗe mata, na Jamil da kuma damuwar da take ciki na Hindu. Kyawawan kalaman Anas da ta fara sabo da shi, su suka taimaka mata wajen sanyaya mata zuciya, har bacci ɓarawo ya sace ta. Jamil. Ransa ba ƙaramin ɓaci da abin da Nimra ta yi masa ba, ya lura iskancin Nimra gaba kawai yake yi. Dole ya ɗauki mataki a kanta ta hanyar ƙaurace mata, tunda shi za ta ce ya je wanke jikinsa da Hypo kafin ya kusance ta. Zai ba ta mamaki, ba sai ya ƙara neman ta za ta ce ya wanke jikinsa ba. Daɗin abin yanzu ba ita kaɗai ce matarsa ba, yana da Nana. A baya ma da take ita kaɗai yana haƙura ya jingine ta, balle a yanzu da yake da wata matar. Ya fahimci idan ba ƙaurace mata yi ba, ba za ta shiga hankalinta ba. Shi saka ko da ya dawo bai dami ya ganta ba. Ya tsakuri jalof ɗin da ta dafa masa, ya sa Nana ta haɗa masa fruit salad, ya sha. Suka yi ta hira abinsu. Baccin da yake ji ya saka ya miƙe ya shige ɗaki, don ya yi sallama da Nana, ya ɗan rage zafi da ita, da kyar ya kai zuciyarsa nesa bai neme ta ba. Nimra so ta yi ta kashe shi ta mai da shi mara lafiya, sai da ya aure Nana ya san irin lafiyar da yake da ita. Inda sai da ta samu kwana 2 cikin tsananin baƙin ciki, duk wani magana da Nimra ta yi mata bai wani shige ta ba. Dan gani take yi da gangan Nimra ta haɗa Amal da Ahmad, dan a yi mata kishiya, tunda ita ma tana da kishiyar. Za ta ba wa Nimra mamaki, sanin ta ne ba ta yi ba. Ba su kuma haɗuwa da juna a asibiti ba, don ta koma afternoon. Waya ta ɗauka ta kira Nimra, sai da ta mata miss call biyu, a na uku ta ɗauka. Hindu ko ta fara magana tana, "Wai da ba za ki ɗauka ba ne? Ko me yake nufi? Ko dan Ahmad zai aure Amal sai aka faɗa miki hakan zai samu yanke alaƙar da ke tsakaninmu? Ai ba abin da zai raba mu. Kawai dai addu'a za mu yi Allah ya ba mu zaman lafiya, ya kauda fitina a tsakaninmu. Yanzu dai a wani ɓangare za ki tsaya? Dan ni fa walima zan yi. Dan 3 miliyan ya bani kuɗin danne ƙirji, muka gama wayan nan zan tura miki alert ɗin ki gani." Nimra kasa magana ta yi don Hindu ta ɗore ta da mamaki. Wai ya kika shiru ne? Hindu kenan. Ai na san me zan ce miki ne ma. Kina nufin ba kya kishin mijinki ko me? Ta za a yi miki kishiya, kishiyar ma ƙanwata, kuma ki expect zan iya wani sakin jiki da ke? To tunda Allah ya rubuta Amal za ta zama kishiyata, ya zan yi? Ai Allah ya kaddara haka, kuma ba gwara ma ya auri Amal ɗin ba, akan ya aure min wacce ban sani ba. Ai wallahi ki kwantar da hankalinki a shashagalin bikin nan kawai. Yanzu da ban kwantar da hankalina ba, ai ba zai bani wannan kuɗin ba ma. Hindi kenan. Ni dai ban yadda a cikin zuciya yake wannan maganar ba, dole da abu a ƙasa. Ranar da kika gano fa kamar zaki da ke na hacca kuma ta kai. Kuma yanzu kawai sai ki ce min ba komai. Nimra kenan. Da gaske nake miki, har a cikin zuciyata ban ji ina kishin Amal ba. Dama rana abin da ya min ciwo na ɗauka da gangan kika ɓoye min. Amma yanzu wallahi ba komai. Ya shirye-shiryen? Gashi nan dai ana ta yi. Ni dai har ga Allah ban ji daɗi ba. Na so wata ya samu ba Amal ba. Dan ni kan ba zan iya sakin jiki a wani hidimar biki da ni ba. Don ko ni ce a matsayin ki dole zan ji ba daɗi. Dan Allah ki ban magana, ba komai wallahi. Ki saki jikinki a yi bikin nan. Ai banda ma ka azarki wani abu wallahi da duk event sai na zo. Hindu ce dai ta dinga jan Nimra da hira. Dan Nimra ji take akwai abu a zuciyar Hindu. Ko da sai gama waya bata faɗa wa kowa a gidansa ba. A cikin irin kayan da Jamilu ya mata na faɗa kishiya, ta tsinta a ciki ta ba da ɗinki. Da kuma su yi iya ankon da aka fito da shi na iyayen gidansu. Jiya hira take cewa Anas za a yi bikin angonta. Kamar wasa ta ga alert ɗin 200,000, wanda hakan ya masifar yi mata daɗi, don tana matuƙar buƙatar kuɗi. Kuma ba ta son ta tambayi Jamil, don ko faɗa masa bikin ba ta yi ba. Tunda ya ringine ta a gefe ita ma haka za ta watsar da shi. Don ya fiye mata a rai sosai, tunda a fili yake nunawa ya fi son Nana a kanta. Hindu. Sababbin furnitures ta siyo a cikin irin kuɗin da Muktar ya bata, zuciyarta san ba haske. Illa fal baƙin ciki, duk abin da take daurewa kawai take yi don ta samu cikar burinta. A cikin kwana 2 aka kai mata kayan part ɗin da ta zaɓa, don gwaggo tsayuwar daka ta yi, ta fara zaɓa inda ya yi mata. Don gidan part biyu ne, kowanne ƙaton falo da ɗakuna biyu, kowanne da banɗaki a ciki ga ƙaton kicin. Inda ta zaɓin ya fi ƙawatuwa, da alama a nan Ahmad ya so Amal ta zauna. Dan sosai nuna bai yadda ta ɗauki part ɗin ba, sai da gwaggo ta tsawatan masa, a babu yanda zai yi ya haƙura. Ita kuwa tamkar amarya haka take jinta, don ba abin da bata saka sabo ba. Kwana 2 da ta gama jeran, aka kawo kayan Amal. Cikin sakin fuska ta tare su, ta musu kyakkyawar tarba. Anta Adama da ‘yan uwan Amal da suka ji jeran, su ma suka saki jikinsu, tun ba su kawo za ta tarbe su haka har da girkuna ba. Dan Amal ce musu da Hindu ba ta da mutunci, idan ta musu rashin mutunci su rama. Sai dai duk akasin hakan suka gani. Suna tafiya bayan sun kulle part ɗin Amal ɗin, Hindu ta kira Nimra a waya. Tana ya ba a zo da ita ba. Nimra kuwa ta ce mata ba za ta iya zuwa ba. Hindu murmushin yaƙi ta yi tana, gwara ma ta saki jikinta a sha shagali da ita. Nimra kuwa jinta kawai take ba don ta yadda ba. Haka aka shiga satin bikin Jamil san bai sani ba, sai da Amal ta kai masa kati. A ranar Nimra ke da girki, a falo ya tarar da ita tana tsifa. Salamar da ya kawai ta amsa ba tare ta dago ta kalle shi ba. Jamil da ransa yake bala'in ɓace, ya fara magana yana, "Nimra, yanzu biki za yi a gidanku amma baki faɗa min ba, sai da aka kai min kati?" Dagowa Nimra ta tana, "Ka ɗauki na matsayin mata ne da zan faɗa maka? Ba mai da ni kai hoto ba a cikin gidan nan ka jingine na a gefe ba? Akan me zan faɗa maka za a yi biki a gidanmu? Har akan wata jakariyar aiki za ka ringa wulaƙanta ni? Ranar girki na haka za ku zauna a falo ku ringa hira kuna shewa. Inda ka mai da ni ba mata ba ka yi saka ni ma na zuba maka ido. Ina kallon ka. Akan me zan ce ma za a yi biki a gidanmu? Haka kika ce ko? Ta, zan baki mamaki. Ba dai kin ce ban isa ki faɗa min za a yi biki a gidanku ba? To wallahi ba za ki je ba, sai dai idan kice kike auren kanki." Daga ka yawo ƙwallawa na kira. Nana ko ke kwance a ɗaki tana chatting da Hindu. Ta fito falo da sauri. Jamil ko bai amsa sanar da zuwan da take yi masa ba. Yace ta shirya fita za su. To Nana ta ce, ta juya ta koma ɗakin, zuciyarta cike fal da farin ciki. Alhamdulillah, to yanzu kar gida. Nan za mu kwana. Bayan wancan jinkiri da muka samu a satin da ya gabata na mura da ta sarƙafe ni. Cikin wannan labari ma mun samu wani ɗan tsaiko inda muka samu rashin wasu fejika a cikin labarin, wanda kuma aka neme su aka rasa, dole sai marubuciya ce take sake rubutawa, wanda hakan ya saka kwana 2 ba ku ga labarin ba, duk da mun dawo mun ci gaba da aiki. A yanzu haka marubuciya tana kan rubuta mana shafukan da suka bata, wanda sai da muka tsumaye ta ta kammala wannan da muka karanta muku. Kuma idan Allah ya saka ta ƙara bamu wani gobe, za mu kawo muku kashi na 34. Idan kuma bata bamu akan lokaci ba, sai ranar ta samu kammalawa ta ba mu za ku je mu. Duk da ma Allah ya sa fejikan ba masu yawa ba ne suka bata. Amma da zarar ta kammala za ku ji mu ɗauke da update. Mu sha ruwa lafiya.